Wait, wait, mai mashin, mai mashin. Yawwa.
Haka yi.
Dan Allah, so nake kai ni gurin boka mai laya, dan Allah.
Boka mai laya?
Eh.
Kai ko me zaka je kai wajen boka mai laya?
Ni fitowar nan da ka gana yanzu, so nake ka kai ni gurin boka mai laya, domin an ce shi ne zai sa mutum ya yi kuɗi nan take. Ni kuma fitowar nan da ni, wallahi sai na yi kuɗi.
Kai kuɗi kake so ka yi?
Ah, sai na yi kuɗi tun daga na fito. Ai so nake a kai ni gurinsa. To tun da dan Allah kana da mashin ɗina ka sani, dan Allah ka kai ni gurin boka mai laya.
A na san wajen boka mai laya.
Ka sani dan Allah? To dan Allah mu je kai ni.
To kai dole ne ka yi kuɗi?
A kamar dai dole ne gaskiya, sai na yi kuɗin nan.
Ya zama dole.
Mu je kawai kai ni dan Allah.
Bari an juya kawai sai mu tafi.
To dan Allah juya. Ai mai gida, ni nan ɗin nan da kake ba ƙaramin mayan kuɗi ba ne ba. Shi yasa na yanke hukunci kawai a kai ni gurin boka mai laya, domin shi ne kaɗai zai iya yaye min matsala ta a wannan lokacin da kake gani. Shi yasa na ce maza in samu wanda ya sani. Allah saka maka da alkhairi. Mutum ya tashi ya nemi kuɗi.
Okay. Ai ko ga mu nan.
Ko ta yaya ne dole mutum ya tashi ya nemi kuɗi saboda wulaƙanci a wannan rayuwar.
Ƙaraso wajen boka mai laya. Ka san boka sai an mai magana.
Na'am?
Sai an mun ƙaraso.
Mun ƙaraso?
Eh, ɗan jira, bara in yi wa boka magana.
To.
Ɗan jira, bara in yi wa boka magana.
To.
Ɗan jira na anan.
In jira ka anan kenan?
Jira na anan.
To. Ai a rayuwar nan dole ma mutum ya tashi ya nemi kuɗi, saboda irin wulaƙancin da za ga mutane su ne maka, kuɗin da bai kai ya kawo ba. Mu da za mu nemi kuɗi masu mugun yawa a gurin boka mai laya, dole ma mutanen unguwarmu su in ba su mamaki, saboda wallahi tallahi bari da in yi kuɗin. Mu za a yi wa cika ware? Ba mu za a yi wa cika ware ba?
Yawwa, boka ya ce ka zo.
Ha?
Zo mu je, zo mu je, ya ce ka zo.
Oke, in zo? To mu je.
Zo mu je. Sauri, sauri, sauri.
Da baka tsaya ɗaure ka ba, da yanzu ka kanka a ƙasa. To bari in gaya maka, inda ka zo mu ma nan muka zo. Mun zo ne domin boka ya mana maganin mai kuɗi. Ya ce mana sai mun je mun kawo zuciyar mutum, sannan zai mana aikin mu samu abin da muke so don mai kuɗi. Boka, taimaka mana mai kuɗin nan, mu duk abin da ka ce za mu yi, in dai za mu yi kuɗin nan.
Kuɗi na fitar hankali.
Eh. Shi muke buƙata.
Aikin na da wuya, domin abin da ya shafi kuɗi, mutane da yawa sukan zo su ce mun suna da buƙatar kuɗi na fitar hankali. Ba kuɗin ne ba zai yiwu ba, gaggagan aljanun da suke kawo kuɗin su ne matsalar, saboda abubuwan da suke da buƙata suna buƙatar abubuwan da ba lalle ku iya kawowa ba.
Boka, mu duk abin da ka umarta mu kawo, ko a ina yake, za mu je mu kawo in dai za mu yi kuɗi.
Eh. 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 Domin akwai wasu aljanu ƙwaya biyu wanda su ne in aka daidaita da su komai zai tafi daidai, za a gama komai daidai da daidai a har kayan da ya kamata. Kuɗi kuma za ku yi shi na fitar hankali, domin akwai wani aljani wanda ake ce masa Albu'izat Albarbari, kuma ɗaya mana. Sannan akwai ɗayan aljanin shine yana kuna yin baya baya ne.
Ku matso. Ai ba shine mai matsalar ba, ai ba a nan matsalar take ba. Akwai ɗayan, shine a talili a taga zuci. A'a, a'a, kar mu haka da ku tun daga nan kun razana. A talili ya fi kowa tattali. Abin da za a yi, zuciya ce ta mayan kuɗi irinku, mayan kuɗi irinku. In aka samo mayan kuɗi irinku, zuciyarsa aka muku kuɗi, to gwargwadon maita kuɗin da take ransa, duk wannan maita kuɗin da take cikin zuciyarsa duka sai kun mallaki wannan dukiyar ninkin ba ninkin abin da yake maitatta, domin kaf yankin nan zai wuya a samu wanda ya kai ku kuɗi. Idan kuka nemo ta ta wannan mayan kuɗi, magana ta ƙare, kuma mafitar ɗaya ce, shine wannan take yanke zan muku kuɗin da kaf yankinku ba wanda ya kai ku kuɗi. Ku tashi ku tafi, in kun samu ku zo. Bandaga liman ta kukan tamfara kan dangan saraka tankan tunkuran maran kan dangan sakaran ka tamfankar.
Tashin hankali. Bokan nan fa ya zo da al'amari. Yanzu a ina za mu samu zuciyar mutum? Kama hanya za mu yi mu tafi gida mu nemo, ko ya za mu yi? Idan muka koma gida ai akwai matsala.
Ina da shawara
To, ina jin ka.
Akan mu koma gari, je mu aika aika, mu ɗauko wani mu zo mu cire zuciyarsa, mu zo in ta tashi akwai dama ka ɗauki mashin ɗin nan ka fita, akwai masu shigowa. Allah ya haɗa mu da wani, sai ka ɗauko shi ka shigo da shi, sai mu cire zuciyarsa mu kai wa bokan nan. Ka tashi ka je.
Kai, ka zo da shawara mai kyau.
Sai kuma Allah ya sa Allah ya kawo ka, kuma ya mana kwatance da daidai da irinka, kuma ga ka zo. Yanzu haka za mu ciri zuciyarka, za mu kai wa boka domin ya mana wannan abu mu samu kuɗi.
Dan Allah kai haƙuri.
Kai, me ka ce? Ah!
Ya
Ah!